بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. يومنا ثلاثة 18 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah 1446, daidai da 18 ga watan March, miladiyar Annabi Isa 2025. Yau ma cikin ikon Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya a karatu da muke a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda kuma da izinin Allah za mu tashi a aya ta 34 a cikin suratul Nisa. Akar makalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها.
نعم.
إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
نعم.
إن الله كان عليما خبيرا. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
نعم.
وبالوالدين إحسانا.
نعم.
وبذي القرب واليتامى والمساكين والجار ذي القرب والجار الجنب والصاحب بالجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
نعم.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce mana bayani dalla dalla, filla filla akan abin da ya shafi aure da zamantakewa tsakanin mata da miji. Saboda mahimmancin aure, babu abin da Allah ya ringa bayaninsa daki daki a Ƙur'ani irin aure. Domin idan ka kasa surorin Ƙur'ani kashi biyu, to fiye da rabi sun yi magana akan aure saboda mahimmancinsa, tun daga nema har zuwa wa za ka aura, har zuwa idan an yi auren, har zuwa an samu saɓani ga yanda za a yi. Kai Allah bai tsaya ba har sai da ya magana idan an mutu ga abin da za ta gada, ga abin da kai za ka gada nata. To a nan Allah yana magana akan saɓani da zai iya faruwa tsakanin ma'aurata. Allah ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, in kun ji tsoron saɓani a tsakaninsu ko rashin fahimtar juna tsakanin mata da miji wanda ana samu, za a zauna ka ganta kana so, ta ganka tana so. To shi aure yana da Wata irin ɗabi'a. Lokacin da za ka auri mace, duk wani halinta mara kyau za ta ɓoye, ba za ta bayyana maka ba. Haka ke ma lokacin da za ki auri namiji, duk wani halin shi mara kyau zai ɓoye, ba zai bayyana miki ba. Wannan shi sa ake son kafin a yi aure a yi bincike, a sanya halinsa yake, kai ma ka sanya halinta take. Amma duk da haka, duk binciken da za ka yi akwai abin da ba za ka iya sani ba sai zama ya yi zama. To in zama ya yi zaman nan, akwai abubuwa da yawa da suke bijirowa na son zuciya. Wani namijin yana da son kanshi da son ranshi da yawa, wata mata tana da son zuciyarta da son ranta da yawa. To wannan da yawa shi yake kawo saɓani. Shi yasa za ga in aka yi aure akan ce Allah ya saɓa halaye. In wannan mara haƙuri ne, sai a samu mai haƙuri, to sai ga an zauna lafiya. Amma aka ce wannan ba haƙuri, wannan ba haƙuri, to shikenan sai ga ana samun tashin hankali. To idan an samu matsaloli, zama ya ƙi daɗi, an buga, an buga, to Allah ce fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Sai a aika, ku aika da wasu wato daga cikin mazaje daga ɓangaren ita matar makusantanta. Kaga nan ba a ce a ɗauko mata daga makusantanta ba, saboda su mata kullum aka zo suna goyon bayan ‘yar uwarsu mace ne ko da akan son rai ne. To shi sa Allah bai ce a kawo mace ba, saboda su suna da rauni a ɓangaren tunani da rauni a ɓangaren wato lissafa rayuwa. Wa hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Daga ɓangaren shi a kawo wasu mazaje, daga ɓangaren ta a kawo wasu mazaje. Ɓangaren ta a zauna da ita a ji me da me yake yi mata mara daɗi wanda take kokawa da shi a kai. Shi ma a ɓangarensa wakilansa su ji duk bayanansa abin da yake wato yake ba su matsala tsakanin shi da ita. Idan an gama ji sai kuma su zo su zauna ga wakilanta ga wakilan shi. Amma a sani mafi yawancin sulhun aure in ana son a samu daidaito to kada a haɗa su su biyu. In dai an haɗa su da wahala a samu daidaito, domin ana cikin wannan zai ɗago, wannan zai ɗago, daga nan sai a ƙara kacamewa. Wata ran in ta kama sai ga har zage-zage kuma an yi a gaban manya, kaga ba daɗi. To shi sa aka ce hakan min hali hakan min hala in yurida islaha, in dai su hakaman min hali wa hakaman min haliya, wakilanta da wakilansa, in dai suna buƙata ko kuma sun yi nufin gyaruwar al'amarin ne, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai sa a samu dace a tsakaninsu. Ko dai in an auna an duba a ga cewa gyaran zai yiwu a gyara, ko kuma an auna an duba a ga abin ba zai yiwu ba a haƙura a rabu, domin yadda Allah ya halatta aure haka Allah kuma ya halatta saki. To a taƙaice dai Allah zai kawo mafita, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah ya kawo mafita sai su zama sun daidaita. Inna Allah kana aliman, haƙiƙa Allah masani ne ga dukkan komai, khabiran masani ne da zahirin al'amura da kuma ɓoyayyunsu. Na haka shi lamarin aure ba abu ne na wasa ba, shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba shi muhimmanci. Da yawa wani lokacin za ka ga a zamantakewa namiji ne yake cutar da mace, wani lokacin kuma mace ce take cutar da namiji. Mata suna wani karin magana suna ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, mu ma muna karin magana ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne. To kowanne in aka zauna aka tantance to sai a ga an samu maslaha. Sannan a matsayinka na uba ya kamata ka gane wace ce ‘yarka, kuma ka gane irin dabaru da salo da za ka yi don ka gane tana da gaskiya ko ba ta da gaskiya. Akwai wata da ta je gidansu ta faɗi ƙarya da gaskiya akan abin da mijin yake yi. Da yake uban mai dabara ne, an yi an yi tana cewa ita yana cutar kaza kaza, sai ya ce to abin da za a yi yanzu kawai wannan auren gara a raba shi kowa ya huta. Sai ce a'a a dai mishi faɗa. Kaga ba ta so a rabu kenan. Saboda haka da aka zo aka tantance aka wato bi diddigi sai aka gano ita ce ba ta da gaskiya. To haka wani lokacin kuma za ga shi ma namijin ne ba shi da gaskiya. In ka ba da hasken arabin da sai ka ji shi ma ya faɗi kalma makamanci irin wannan. To shi sa lamarin aure sai an bi shi a hankali. Wato da aure da sallah suna da wahalar ɓaci sai a wurin jahili. Ita sallah duk yanda za ka samu rafkanuwa a cikinta akwai hanyar da za ka gyara ta. In ka ga sallah ta ɓaci to sai dai mutum bai sani ba. Haka aure duk da za a samu a cakuɗa a cakuɗa akwai hanyar da za a bi a gyara shi. In ka ga ya ɓaci sai ga waɗanda suke wato da jahilci a cikin lamarin.
Allah ya sa mu dace. Allah sai ya kawo magana kuma akan bautawa Allah, ya ce wa abdullah, ku bautawa Allah ya ku bayi shi kadai, wala tushriku bihi shay'an, kada ku tarayya da shi da komai. Ma'ana a bautawa Allah, kada a raba bauta, ana bautawa Allah kuma ana bautawa wani Allah. Wannan haramun ne, kuma Allah baya gafartawa idan aka yi shirka da shi. In za ka nemi taimako, ka nemi taimako wajen Allah. In za ka yi bauta, ka bauta wa Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'an, kada ku yi tarayya da shi da komai. Wa bil walidaini ihsana, sai Allah ya ce kuma iyaye a kyautata musu. Za mu ga a Qur'ani duk inda Allah ya magana a bauta mishi, to abu na biyu da yake kawowa shine magana iyaye. Me yasa? Saboda iyaye su ne suka zama sila ta zuwanka duniya. Shi yasa haƙƙin iyaye baya faɗuwa akan mutum ko da sun koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ana buƙatar ka bi su da addu'a, kuma ka dinga sadar da zumunta ta ƴan uwansu da makusantansu, abin da ka san suna so a rayuwarsu kuma ka ci gaba da zartarwa. Saboda iyaye girman su yana da wahala. Shi yasa a wata ayar Allah ce wa sanadin sani biwa da husna hamalatu ummuhu karhan wa wada'atu karha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. A wata ayar wa sanadin sani biwa da hamalatu ummuhu wahanan ala wahan wa fisaluhu fi amain wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Allah ya kawo magana da yawa akan iyaye saboda muhimmancin su. Haka duk mutumin da Allah ya bashi iyaye, to lallai ya ƙoƙari ya zama yayi biyayya a gare su kuma ya musu hidima. Biyayya ga iyaye tana sa mutum ya samu albarka a cikin rayuwarsa, tana sa mutum ya samu luɗufi a cikin rayuwarsa, tana sa ga mutum yana rayuwa cikin jin daɗi da walwala. Rashin bin iyaye yana sa ga mutum ya shiga wahala, ya shiga damuwa, yana sa kuma ya zama shi ma 'ya'yan shi ba za su bi shi ba. Sannan da yawa abin da kai wa iyayenka in na daidai ne, 'ya'yanka za su yi maka. Haka in kai musu abu na ɓacin rai, shi ma wani lokacin za ga 'ya'ya su ma suna yi maka. Wannan abu ne da kowa ya sani. Saboda haka biyayya ga iyaye wajibi ne. Duk wanda yake da iyaye to ya ƙoƙari ya lallaba su a samu har a rabu lafiya. Allah ya sa mu rabu da iyayen mu lafiya. Allah ya ba mu ikon yi musu kyautatawa. Idan ma arabin kuma Allah ya ba mu ikon tsayawa da yi musu addu'a da kyautatawa makusantansu. Wa bidil qurba, sannan a kyautatawa ma'abota kusanci, wal yatama da kuma marayu, wal masakini da miskinai, wal jari zil qurba da kuma maƙoci wanda yake ma'abocin kusanci, wanda yake ga gidanka ga nasa, ko kuma ga gidansa ga naka, kuma maƙocinka ne, kila ƙaninka ne ko wanka ne ko ɗan wanka ko ɗan ba ƙanin babanka ne ko ɗan wan babanka ne. Ma'ana dai akwai maƙocin da yake kuna da nasaba da shi ta jini. Wannan haƙƙi yana da haƙoƙi guda uku: ga haƙƙin maƙotaka, ga haƙƙin ƴan uwantaka, ga kuma haƙƙin musulunci. Akwai kuma maƙocin da yake ba ɗan uwanka ba ne na jini, zaman unguwa ne haɗa ku, yana da haƙƙin maƙotaka, sannan yana da haƙƙi na musulunci. Akwai maƙocin da kuma kafiri ne, ƙila kirista ne, ƙila arne ne, ƙila wani bamaguje ne, to shi ma yana da haƙƙi na maƙotaka, ka kyautata mishi, kada ka bari wani abu ya cutar da shi. To shi sa Allah ce wa bizil qurba wal yatama masa wal jar zil qurba, ma abocin kusanci a kyautata mishi, wal jar junubi, da kuma makusanci ko kuma makoci wanda yake na kusa, wanda yake ma'ana gidanka yana nan, kila shi kuma gidan shi yana can, tsakaninka da shi akwai gidaje sama da 100, ko kuma ba unguwa ku ɗaya ba, amma dai ka san shi, to shi ma wannan makocinka ne, ka kyautata mishi. Daga cikin kyautatawa shine in ka ji labarin wani abu mara kyau zai same shi, ka yi ƙoƙari ka sanar da shi. In ka ji labarin wani alkhairi, wato mutane suna samun alkhairi, ka sanar da shi domin shi ma ya samu wannan alkhairin. Idan ka ji labarin wani abu da wato ake nema kuma za a samu a gurin shi, ka yi ƙoƙari ka sanar da shi. In yana wata sana'a aka zo ana neman mai irin sana'a, to ka nemo shi don ya ƙaru. To duka wannan kyautatawa ce. Wasahibi bil jambi, haka nan da kuma wato aboki wanda yake na kusanci, kamar misali kana tafiya kun shiga mota daga nan zaka je Lagos ko zaka je Abuja ko zaka je Kaduna ko Katsina, to shi ma wannan maƙocinka ne, ka yi ƙoƙari ka ainihin kyautata mishi. Daga cikin malamai suka ce a nan ana nufin ma mata, ita ma maƙociyarka ce, ka kyautata mata. Wa bin sabili, hakan da ɗan tafarki. Ma'ana ɗan tafarki shine Wanda yana tafiya guzurin shi ya ƙare, kai ne ka yi tafiya ka je wani gari sai ya zama guzurinka ya ƙare, to wajibi ne ga mutanen garin su kyautata maka, kana da haƙƙi a hannunsu. Musamman aka ce ko da kai mai kuɗi ne a garinku, to inda ka je tunda kai ba mai kuɗi ba ne, to wajibi ne a taimaka maka, kai ne wabin sabili. Shi yasa za mu ga ko a cikin ba da zakka Allah ce innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Ina fata ana ganewa. Dan tafarkin yana da matuƙar muhimmanci. Illa dai akwai abin tambaya a nan. Ka yi tafiya ka je Lagos, guzurinka ya ƙare, baka da komai, amma kana da ATM kuma akwai kuɗi a account ɗinka. Wannan kai ma ɗan tafarki ne da za a taimaka maka? A sai ka je POS ka ɗebi kuɗinka kawai. Ina fata ana ganewa. Sai Allah ya kawo mana ci gaba yanzu. To saka ɗan tafarki dai a taimaka mashi. Wa ma malakat aymanukum, haka nan wanda daman ku ta mallaka. Kai ma ko da kana da kuɗin account in an taimaka maka wannan ba laifi ba ne, tunda Allah ya riga ya faɗa. To waɗanda daman ku ta mallaka su ne daga bayi da waɗanda suke ƙarƙashin ku, duka ku kyautata musu. Inna Allah la yuhibbu man kana muqtalan. Allah Tabaraka wa ta'ala baya sakamako mai kyau ga dukkanin wanda ya kasance mutum mai takama, mai girman kai, fakhuran, mai alfahari da abin da Allah ya bashi. Wani alfaharinsa Allah ya bashi ilimi, naka sai ringa ganin kowa a rene. Wani alfaharinsa Allah ya bashi dukiya, sai ringa wulaƙanta mutane. Wani alfaharinsa Allah ya bashi mulki, sai ringa wulaƙanta mutane. Sannan wannan abubuwa guda uku idan muka auna za mu ga duk wanda bai gaje su ba ya same su, da wahala ka ga bai nuna kansa ba. Misali, mutumin da yake ba shi da gado na sarauta, kawai sai aka ɗauko shi sai aka ba shi wani mukami wanda yake na mulkar jama'a, da wahala ka ga bai wuce gona da iri wajen mulkan mutane ba. Haka mutumin da ba shi da gado na kuɗi, na arziki, sai Allah ya ba shi arziki rana rana tsaka, ba kasafai za ka samu yana taimakon mutane, yana girmama mutane ba. Sai ka ga yayi wani abu wanda yake zai za ka gane cewa ba sabon ba ne. Haka wanda yake ba shi da gado na ilimi, Allah ya taimake shi ya ilimi ya samu, to za ka samu irin wannan sun fi rena mutane da bid'antar da mutane da kafarta mutane. Sai dai in Allah ya sa mutum ya samu tarbiyya, ya samu ilimin a wajen malamai na Allah, to wannan sai tasirantu da ainihin irin ilimin da suka bashi, kuma sai ga baya wulaƙanta mutane. Sannan mu sani shi ilimi haske ne na Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake bawa bayansa. Da haka idan mutum ya nemo ilimi ya same shi, in Allah ya sa ya samo shi tare da tarbiyya da ladabi a gurin inda ya samu ilimin, to za ga ilimin ya zama akwai ladabi, akwai tarbiyya a cikinsa. Idan kuma mutum ya samu ilimin a inda akwai rashin kunya, akwai fitsara, to za ga shi ma yana fitsara, kamar yanzu da abubuwa suke faruwa a social media, sai dai Allah ya kiyaye. Shine malamai suka ce ilimi kamar ƙwarya ce. In ka samu ƙwarya mai kyau ka zuba ruwa a ciki, to duk wanda ya sha ruwa a cikin wannan ƙwaryar zai sha ruwa tsaftatacce. Shi ruwa asalin shi mai kyau ne. Haka idan aka samu ƙwarya da kwatami a jikinta da najasa, sai aka kawo ruwa mai kyau sai aka zuba a ciki, duk wanda ya sha wannan ruwan me ya sha? Ya sha najasa. To saka shi ilimi tangaran yake, lafiyayye ne, amma daga zuciyar wa ya fito ka sha, a nan matsala take. In ka samu mutumin da zuciyarsa ba ta da kyau, yana kallon kowa ba daidai yake ba, ganin ke kowa mushriki ne, kowa ɗan bid'a ne, kowa banza ne, to sai ka je ka shawo, to ka shawo da kwata, ka shawo da guba. Kai ma haka zaka dinga fesar da shi, kana wato kana ɓata wa mutane, wanda shine abin da ke faruwa yanzu, sai dai Allah ya kiyaye. Shi yasa ake son in zaka nemi ilimi ka nema a gurin waɗanda suke masu tarbiyya. Da Allah baya son alfahari da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Allazina yabkhaluna, masu alfaharin su ne waɗanda suke rowa, bima ata wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, sannan suke umartan mutane da rowa. Su ba za su bayar ba, sannan kuma za su ringa hana mutane su bayar. Rowa kuma ta kowane ɓangare ba a santa. Idan kuɗi gare ka ba a son marowaci, idan ilimi gare ka ba a son marowaci, idan sana'a ka iya ba a son marowaci. Domin ko sana'a ka iya yana da kyau ka duba unguwarku su waye za ka koyawa. Ko leburanci ne, kai ƙoƙari ka jawo 'ya'yan maƙota ka koya musu, shi ma wannan alkhairi ne kuma zai maka amfani, kuma kai ma ka yi abin da yake sadaqatul jariya. In suka taimaki kansu suka taimaki ƴan uwansu, zaka samu lada a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala.
Saboda haka Allah ya ce wa ya'muruna an-nas bil bukhli, sannan suna umartar mutane da rowa, wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadli, sannan suna ɓoye abin da Allah ya ba su na falalarsa na daga ilimi da dukiya. Wa'annan al'ada ce ko kuma hali ne na Yahudawa da Nasara, sai kuma wa'anda suke koyi da su. Allah zai baka dukiya ko ya baka ilimi, amma ka dinga ɓoyewa ba ka san a sani ko ba ka san wannan ba daidai ba ne. Wasu kuma Allah zai ba su ilimi amma ba sa son su koya wa kowa sai ‘ya'yansu, shi ma wannan ba daidai ba ne, zalunci ne. Idan Allah ya baka ilimi ka sanar da kowa, domin ‘ya'yan naka da kake son su zaka ba ilimi, baka sani ba su masu amfani da ilimin ne ko ba masu amfani da shi ba ne. Da haka wannan al'ada ce ta Yahudawa, wanda Allah ya ce wa a'tanna lil kafirina, lalle mun yi tanadi ga kafirai azaban muhina, azaba ta wulakanci. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ya ce mu
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. وكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. صلى الله عليه وسلم. Allah ce wallazina yunfiquna amwalahum, su dai wa'incan mutane wato Yahudawa da Nasara ko kuma munafikai, yunfiquna amwalahum suna ciyar da dukiyoyinsu ri'a'an nasi dan mutane su gani, dan riya ba dan Allah ba. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ba sa yin imani da Allah imani na gaskiya, ba sa yin imani da ranar lahira. Shine mai tafsiri ce kamar munafikai da mutanen Makka suna ba da dukiyarsu amma dan mutane su gani. Ba na mantawa a wani yake gaya min sun taɓa zuwa neman taimako wajen wani ɗan siyasa, sai ce insha Allah zai taimaka musu akan abin da suka zo neman taimako, amma su zo rana kaza. Da rana ta zo suka zo har ya fito da kuɗin da zai taimaka musu, ya duba ya duba sai ce a shi bai ga 'yan jarida ba. Suka ce me za a yi da su? Suka ce haka zan ba ku taimako ku tafi, ba a yaɗa a social media ba. Sai ya fasa. To kaga wannan ya nufi Allah a cikin taimakonsa? Bai nufi Allah ba. To da yawa mutane yanzu abin da suke yi kenan. Mafi yawanci in dai za ka yi mutum taimako don Allah, to ba a son ka yi shi don mutane su gani. In ka yi wannan ba ka da lada a gurin Allah. Domin annabi ya ce arriya ashirkul asgar arriya, ƙaramar shirka shine riya wadda ba ta kai mutum ga kafirci. Amma me shirka? Shine bautawa wani Allah. Shi kuma wannan yin abu ba dan Allah ba. Wannan hali ne na munafikai. Wa man yakun ash-shaytanu lahu qarina, wanda shaytan ya kasance shine abokinsa, yana umartar shi da munanan ayyuka, to fasa a qarina, tir da mummunan aboki wanda zama shaytan shine abokinsa. Allah ya kiyaye. Allah ya ce wa ma za alaihim, wa me ke gare su ne? Law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah. A sun yi imani da Allah da ranar lahira, sun ciyar daga abin da Allah ya azurta su da shi, to da wannan abin ya zama musu alkhairi. Wannan istifhami ne inkari. Saboda haka da ya kamata duk mai imani da Allah To ya imani da Allah ranar lahira, sannan abin da Allah ya bashi ya ciyar. Wa kana Allahu bihim alima. Hakika Allah ya kasance masani ne da duk abin da suke aikatawa, kuma Allah zai saka musu da irin ayyukan da suka yi. Inna Allah la yuzlimu mithqala zarra. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala baya zalunci ko da da misalin ƙwayar zarra. Da abin da ka aikata na alkhairi, Allah zai cika maka ladanka, ba zai tauye maka ba. Wa in taku hasanatin yudha'ifaha. Idan ma ta kasance ka yi aikin kamar ƙwayar zarra na alkhairi, to Allah zai ninninka maka. Kamar da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Duk wanda ya zo da kyakkyawa guda ɗaya, to Allah zai ninninka masa guda 10. Wa man ja'a bi sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Wanda kuma ya zo da mummuna, ba za a masa sakamako ba sai kwatankwacin abin da ya na mummuni kawai, saboda Allah yana son bayinsa. A wata ayar Allah ya ce masallazina yunfiquna amwalan fi sabilillahi wa masali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Misalin masu ciyar da dukiyarsu dan Allah kamar ka shuka gero ne ƙwaya ɗaya, in ya tashi sai ya fito da zangarniya guda 7. Zangarniya guda 7 in ya fidda kai kuma kowane kai ya fidda ɗa guda 100. Kaga ka samu guda nawa kenan? 700. To idan Allah ya so, ba wai ninki 10 zai maka na abin da kai ba, sai maka ninki so 700. Sannan Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninninkawa ne ma wato yanda ya so. Gwargwadon imaninka da ikhlasinka, gwargwadon da Allah zai ninninka maka ayyukanka. Wa yuti min ladunhu ajran azima. Sannan Allah zai ba da lada mai girma daga gurinsa. Allah ka azurta mu da samun lada mai girma. Allah ya ce fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin. Wannan aya wato akwai wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda wata rana annabi ya ce ka zo ka karanta min alqur'ani. Sai manzon Allah, sai wannan sahabi ya ce ya rasulullah, ta ya zan karanta alqur'ani bayan kai aka saukarwa da alqur'ani? Sai annabi ce a ina son in ji alƙur'anin ne daga bakin wani ba daga bakina ba. Wannan sahabi kawai sai ya ɗauko ya fara karatun suratul nisa. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisa. Yana rangada karatu, aka ce annabi na zubar da hawaye, Qur'ani na ratsa shi. Da ya zo daidai wannan ayar fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Sai annabi ce hasbuk hasbuk, ya isa ya isa ya isa. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Wannan aya tana nuna daraja ta manzon Allah. Allah ya ce lokacin da wato ji'na min kulli ummatin bi shahidin, muka zo da kowace al'umma da mai mata shaida shine annabinta. Idan mutanen Annabi Musa suka zo, Annabi Musa zai musu shaida ya isar da manzanci. Idan mutanen annabi Isa suka zo, annabi Isa zai musu shaida ya isar da manzanci. Kulli ummatin bi shahidin, kowace al'umma da shaidarta. Wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida, za mu zo kai kuma kai ne mai shaida a bisa wannan al'umma taka ya Rasulallah. Manzo Allah sallama shi zai mana shaida, don haka ba mu da matsala. Domin annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙaunar mu, yana son mu sallallahu alaihi wasallam. A wata kuma ayar Allah ya nuna cewa bayan kowace al'umma annabawa sun musu shaida, to sai al'ummar su Musa. Da gaskiya akwai wanda za su ringa cewa ma ja'ana min bashirin wala nazir, ba mu ga mai gargaɗi ba, ba mu ga mai wa'azi ba, wanda ya zo mana da bishara. Allah ce faqad ja'akum bashirun wa nazir. To idan sun Musa, to shikenan sai Allah ya ce wa mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku zo ku ba da shaida akan wannan al'ummar. Sai mutanen annabi Muhammadu mu kenan, sai mu ce lallai lallai wannan annabi ya isar da saƙo. Sai mutanen al'umma su ce ya za a yi ku shaida a kanmu bayan ba da ku muka zauna ba, ba ku san ma lokacin da aka aiko annabi gurinmu ba, sannan lokacin da aka aiko mu ku ba ku zo ba. Sai mu al'umma manzon Allah sallama kawai sai mu ɗauko Qur'ani. Idan mutanen annabi Nuhu ne sai mu ce Allah ya gaya mana Qur'anin mu ba hujja. A zo da mutanen annabi Hud, shikenan sai su ma su musu. Sai mutanen manzon Allah sai a'a, Ai annabi Hud ya faɗi gaskiya, lalle ya isar da saƙo. Idan suka Musa, sai mutanen manzon Allah sai mu ce Allah ya gaya mana Qur'ani, wa ila adin akahum huda qala ya qawmi ibudullah. Haka mutanen Annabi Salihu, wa ila samud akahum saliha. Haka za mu yi ta faɗa muna gaya musu cewa lalle a manzanninsu sun isar da aike. Shi sa Allah yake cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas. Eh, mu ne za mu zama shaidu akan dukkan mutane. Wa yakuna rasulu alaikum shahida. Mu kuma sai annabi Muhammadu ya zama shaida akan mu. To shine Allah yake cewa waji'ina bika ya Muhammad, mu zo da kai ya manzon Allah shahidan ala haula'i, kai ne mai shaida akan wayannan al'umma taka. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Sai Allah ya ce ne
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوي بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا آبري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Na'am. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوي بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيلا حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر وجاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا famsahu biwujuhikum wa aydikum inna Allaha kana afuwan ghafura. Allah ya ce yawma izin yawaddu allazina kafaru, wato wannan rana ta alkiyama wani wuni ne wanda yawaddu allazina kafaru, wayanda suka kafarta za su so, wa asawar rasula, da wayanda suka saba wa manzan nan da na aiko, law tasawwa bihim al-arda, ko kuma law tatasawwa bihim al-ardu, ina ma dai a ce yanda a nan duniya suka mutu, gashi an tashe su a ranar alkiyama da suke cewa babu tashi, ga azaba sun gani ƙuru-ƙuru, sai su ringa burin su so ina ma kawai a shafe su su zama babu su, su zama ƙasa kawai a tattake su, shikenan ba magana wannan azaba. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya qulu kafiru ya laitani kuntu turaba. To a nan za su ringa burin ina ma su zama ƙasa. Me yasa za su faɗa haka? Saboda manzo Allah ya faɗa a hadisi, ranar alkiyama Allah zai hisabi duk wanda ya cuci wani, za a ba shi dama a ɗiba daga ladansa a biya shi. In ladan mutum ya ƙare, za a ringa ɗiba daga zunubin wanda ya cuta ana loda mashi. Idan an gama da mutane da aljanu, za a dawo kan dabbobi. In wannan dabbar ta cuci wannan dabbar ko ta sake ta da ƙaho, to Allah zai ce ta rama. Idan sun gama, to sai Allah ya ce ku ni turaba, ku dabbobi kowa ya zama ƙasa, shikenan an gama da babunsu. Sau su dama ba ta kayan lifi a kansu, babu shari'a a kansu dama a nan duniya. To wannan abin da kafirai suka gani, dabbobi sun gama, an gama hisabin su, sun zama ƙasa, to wa yaqulu lil kafiru, sai kafiri shi ma ya dinga cewa ya laitani kuntu turaba, ina ma ni ma a maida ni ƙasa in zama turbaya irin yadda aka mai dabbobi. To shi ne su ringa burin law tasawa bihim al-ardu wa la yaktumuna Allah hadisa. Allah Tabaraka wa ta'ala baya ɓoye dukkanin wani zance da dukkanin abin da suka aikata ko suka ɓoye shi, to Allah zai bayyana shi. Kowa da abin da yake faɗa, suna cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikin, suna rantsuwa suna cewa su ba mushrikai ba ne.
To duka wannan sai Allah ya tona asiri, Allah sai ya bayyana shi, Allah baya ɓoye duk wani abu da suka aikata. Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, wannan aya ta sauka kafin a saukar da aya haramcin giya gaba ɗaya. Domin kamar yadda aka sani, musulunci yana yin abubuwa ne bitadarruj, ma'ana a hankali a hankali a hankali. Kowa ya sani Larabawa mashaya giya ne, kuma suna jin daɗin giya. Don haka idan aka ce za a hana su shan giya lokaci ɗaya, abin zai ba da wahala. Don haka sai Allah ya fara wato ba da ayoyi kaɗan kaɗan. Aya da aka fara saukarwa, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbar min nafi'ihima. Suna tambayar ka dangane da giya da caca. Allah ce a cikin giya da caca akwai zunubi babba, sannan akwai ɗan amfani ga mutane, amma zunubin ya fi amfanin girma. Da an ce tun daga nan da yawa daga sahabbai suka fara kyamar giya, tunda an ce ismuhuma akbar min nafi'ima, da caca gaba ɗaya. Amma a lokacin in ka ga dama ka yi cacakka, in ka ga dama ka bata, in ka ga dama ka ɗan sha giya ka, in ka ga dama kakka sha. To sai wannan aya ta biyu ita ma ta zo, saboda wanda yake shan giyar wani lokacin sai mutum ya sha sai ya ringa sallah a bige, bai san me yake faɗa ba. An ce da gaskiya akwai wanda suka zo ma suna sallah suna karanta qul ya ayyuhal kafirun, maimakon la a'budu ma ta'budun sai yake cewa a abudu ma ta'buduna, maimakon ba za mu bauta abin da kuke bautawa ba, sai yake ce a'a ya ku kafirai, za mu bautawa abin da kuke bautawa. Me kafirai suke bautawa? Lata da Uzza. To sai Allah ya sako da aya, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la taqrabu salata wa antum sukara, kada ku kusanci yin sallah a halin kuna cikin maye. Saboda haka hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san abin da kuke faɗa, ma'ana kun watsake, sannan sai ku yi sallah. To daga lokacin ne aka ce sai da yawa daga cikin sahabbai suka kuma wanda ya zama yana son shan giyar, to sai ya bari idan an yi sallah asuba an karya, sai ya kwamfaɗa ya mankas, ya baccin shi kafin rana 12 ya watsake, sallah azhar sai sallah lafiya lau. Daga nan ba zai ƙara sha ba kuma sai bayan sallar isha. In ya kwankwada ya bacci ya tashi ya fi tsarin sa, ka san giya da take, to kaga kafin asuba an watsake. To daga nan kuma sai Allah ya saukar da aya gaba ɗaya, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ai da giya da caca da duk Allah ya lissafa sai duka wannan aikin shaytan ne, ku nisance shi. A ƙarshe Allah ce fa hal antum muntahun, shin kun hannu? To an hana giya gaba ɗaya kenan. Tun daga wannan rana har zuwa yanzu giya haramun ce. In aka ce giya, wato duk wani abu da zai sa maye sunan shi giya. Annabi ya faɗa ƙarshen duniya za a caccanza mata suna. Naka idan ka sha wiwi ta bugar da kai, ka sha giya ne. Dan kaka zo kana shan wiwi ranar kiyama kaga an tashe ka cikin yan giya ka dinga mamaki, a'a giya kake sha ka sani. Haka idan ka sha madarar suku da yin giya kake sha. In ka sha sholusho giya kake sha. In ka sha giya giya kake sha. In ka sha kashin kadangare giya kake sha. Akwai ma masu zuwa wai su shaƙi warin masai ko wai dan su bugu kawai su dai ɗan yi saman nan su ji yaya. Wata ran na taɓa samun wani mai shan sholusho, yake gaya min da ya sha sholusho ya kai makaro, akwai wani ƙanin babansa ya rasu, amma sai da gan shi suka gaisa. Wallahi yake gaya mana kanshi. Kaga an mishi kashafi kenan. Allah ya kiyaye. To duk abin da zai kawar da hankalinka sunansa giya. Ina fata ana ganewa. Don haka giya haramun ce da dukkanin nau'o'inta, kowace iri ce. Duk wanda ya san yana ɗan busawa ko tsotsawa, ya ƙoƙari ya daina kan lokaci ya ƙure. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce hatta ta'lamu ma taquluna, sai ku zamanin da kuke faɗa. Wala junuban illa abiri sabila. Haka nan mai janaba ba zai yi sallah da janaba ba, illa abiri sabilin hatta taktasilu, har sai idan mutum ya zama ya yi wanka, har sai kun yi wanka. Kana tafiya a hanya janaba ta same ka, to ba za ka yi sallah ba hatta taktasilu, har sai kun yi wanka. Wa in kuntum marda, in kun kasance a halin rashin lafiya, a rashin lafiyan nan kuka yi kuma in kuka taɓa ruwa, wannan ruwan zai cutar da ku. Aw ala safarin, ko kuma kuna kan tafiya sai janaba ta same ku, sai kuma ya zama wato a wannan tafiyar ba ku da ruwa, ko kuma kuna da ruwan amma iya na sha ne. Idan kuka shanye shi, in kuka yi amfani da shi a wanka, to ba za ku samu na sha ba.
Ina fata ana ganewa. Aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi, ko kuma ɗaya daga cikin ku ya samu wato kewayawa inda zai je biya buƙatarsa. Aw lamastumun nisaa, ko kuma kuka shafi mata, ma'ana kuka yi jima'i da matanku gaba ɗaya, kuma nan walam tajidu ma'an, amma ba ku samu ruwan da za ku yi tsarki da shi ba, ga lokacin sallah yayi. Allah ce fatayammamu sa'idan tayyiban, to sai ku taimama da guri mai kyau. Idan ku taimama kamar yadda aka sani, ƙasa kawai za ka buga da hannunka, sai ka shafa hannunka da fuskar ka shikenan. Ina fata ana gaba ta da wahala. Sannan ita taimama ba ta ɗauke kari. Kai ne ka wayi gari da janaba, ko ta mafarki, ko kuma ta jima'i, ko ma dai ta menene, ko kuma janaba ta same ka ga ruwa, amma kuma ruwan in ka taɓa shi zai baka matsala a rashin lafiya, ya ƙara maka rashin lafiyarka, ko ya jinkirin warkewar ciwonka. To Allah ce ku yi taimama sa'idan tayyiban da guri mai kyau, famsahu bi wujuhikum, ku shafi fuskokinku, wa aidikum, da kuma hannayenku. Wato wannan shine taimama, fuska da hannu shikenan. Inna Allaha kana afuwan, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala mai rangwame ne, mai afuwa ne, gafuran, sannan mai gafarta zunubai ne. Kama a sani ita taimama ba ta ɗauke hadasi. Kai ne ka tashi ka yi mafarki ko ka yi samu janaba a jikinka, ko ba ruwa, ko kuma ga ruwan kana da rashin lafiya, to sai kai taimama. In kai taimama sai kai sallah. Dama ita taimama kana yin ta to ko minti ɗaya ba a so kai, kana gamawa sai ka miƙe ki sallah. To kana gama sallah kace assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullah, ta yi expire. Ina fata ana ganewa. Ba za ka ce bari tunda na yi sallah azhar da taimama bari in ƙara yin kuma sallar la'asar ba, ba kamar alwala ba ce. In za ka yi la'asar sai ka sake yin wata taimama, ita haka take. Sannan in ka yi sallah da taimama ka sani wannan janaba ta, kana cewa assalamu alaikum, janaba ta dawo, sai ka je ka nemi ruwa kuma ka yi wanka don sallah ta gaba. Allah sa ana ganewa. Allah ce alam tara ilal ladina utu nasiban min alkitabi, shin baka gani ba ne ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai duba mana ilal ladina, zuwa wa'anda utu nasiban min alkitabi, aka ba su wani rabo daga littafi, su ne Yahudawa, yashtaruna dalalata, suna wato suna siyan bata da shiriya, ma'ana su ba da shiriya a ba su bata. Wa yuriduna an tadallu sabil, ba su da buri sai dai su batar da mutane daga kan hanyar Allah, su karkatar da su, su burinsu kenan. Kuma har zuwa yanzu ba Yahude burinsa kenan. Shi yasa azzalumai ne Yahudawa, ba su da alƙawari, din da aka alƙawari su sai sun saba. Haka wanda yake musulmi in ya ɗauki halin Yahudawa shi ma hakan yake kasancewa. Allah ya kiyaye. Wallahu a'lam bi a'daikum, Allah ya ce Allah shine mafi sani daga dukkanin maƙiyanku, kuma shine zai ba da labari akan abin da suke ƙulla muku kuma ya gaya muku dan ku nisance su. Ga sha Qur'ani Allah na tona musu asiri. Wa kafa billahi waliya, hakika Allah ya zama shine majibincin lamari, kuma ya isa majibincin lamari, kuma shine mai kiyayewa a gare mu gaba ɗaya. Wa kafa billahi nasiran, Allah ya isa shine mai taimakon mu. Allah ka isa mana kuma Allah ka tsare mu, albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce mu
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبيرها على أدبيرها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ci gaba da cewa min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa yaquluna sami'na wa asaina wasma' ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fid din walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma'a wanzurna lakana khayran lahum wa aqwam ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن ندمس وجوها فنردها على أدبيرها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. الله يتي من الذين هادوا, daga cikin waɗanda suka zama Yahudawa akwai mutanen da yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suke canza wato maganganu ko kalmomi daga mahallansu ko daga guraren da aka ajiye su. Shine duk inda aka faɗi siffar manzon Allah sai su canza, sai su sa wani abu daban a wajen. Idan an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama madaidaicin tsawo ne, ba dogo ba ne can ba gajere ba ne, sai su cire wannan siffar sai su canza, sai su ai annabin ƙarshen zamanin da zai bayyana dogo ne zanƙale ne. Kaga idan an ga Annabi Muhammadu sai a ce wannan ba siffar shi bace. Ina fata ana ganewa. To shine harifin da kalma amma wa yaquluna sami'ina, suna faɗa ga manzon Allah su ce sami'ina, mun ji maganganunka, wa asaina, amma mun saba wa al'amarinka. A rashin kunya kenan. Mun ji amma ba za mu bi ba. Wasu ma a ghaira musma'in, ka ji kuma ba wai suna jin magana ba ne dan su yi amfani da ita. Wara'ina layan bi alsinatihim wa qulna sami wasu ma ghaira musma'in wara'ina layan bi alsinatihim. Sannan suna faɗa kalmar ra'ina, kamar yadda aka sani kalma ta ra'ina wato kalma ce da ake cewa kamar saurare mu, kamar za a yi magana. To amma kuma a yaren su na Yahudanci wannan kalmar ra'ina ɗin zagi ne. Ka san akwai kalma mai harshen damu. Za ga ko a Hausa akwai kalmar da za a faɗa in an ga dama ta zama zagi, in an ga dama ta zama yabo, ko ba haka ba? Ko mu yanzu a nan za ka ga akwai lokacin da mutum in yi abu za ci kai ai wani shege ne, ai da kaji an girgiza an ai wani a shege ne, ko me ake nufi? Kaga ba dama ko? Amma aka ce a wani ai shege ne, me ake nufi? Ba shi da uba. Ka kalma ce guda ɗaya mata da ma'ana guda biyu, an gane ko? To a haka ma to wannan ra'ina ɗin a ka'ida shine ra'ina kamar saurare mu. To sai su raga zuwa gurin manzo Allah Yahudawa suna ce mishi ra'ina. A wata aya ce ya lazima la taqulu ra'ina, ku sun mu'minai kada ku ƙara cewa ra'ina, na kafa doka, saboda shi manzo Allah ba a mishi rashin ladabi. Sannan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin haɗari, ko da wani ne ya faɗi kalma mara kyau a kansa, to kai in ka maimaita kai ma hukuncin sai ya hau kanka. Saboda Allah baya afuwa akan manzon Allah. Saboda akwai wata al'ada da mutane suke yi, sai su kawo wasu abubuwa na Yahudawa da suka faɗa akan manzon Allah, amma sai su dinga maimaitawa wai don su sanar da mutane ga irin sharrin da Yahudawa suka yi suka gaya manzon Allah. To wannan ma haramun ne, saboda ba a maimaita kalma mara kyau akan sayyidina Rasulullahi. To shi sa Allah yake gaya manzon Allah, yake gaya wa sahabbai la taqulu ra'ina wa qulu zurna. To a nan ma yana faɗa, suna faɗa wannan kalma ta zagi ce ga manzon Allah, la yanbi alsinatihim wa ba'nan fid din, wato suna da tausasa murya da canzawa da harshen su. Za su faɗi kalma amma suna nufin suka ga manzon Allah, suna nufin suka a cikin addinin musulunci. Walau annahum qalu sami'na, da sai su za su ce sami'ina wa ata'ana, mun ji maganar ka ya manzon Allah, sannan mun bi abin da kace za mu yi aiki da shi. Maimakon sai sami'ina wa asaina, to Allah sai a'a, da za su ce sami'ina wa ata'ana, wasu ma'a ka ji, wanzurna ka saurara mana. Maimakon su ce ra'ina, a su ce wanzurna, saurare mu ya manzala, ko ka saurara mana. Laka khairan lahum, da ya zama shine mafi alkhairi a gare su.
Kun ji yadda Allah yake koya wa mutane yadda za su zauna da manzon Allah. Duk duniya ba wanda Allah yake haka sai manzon Allah. Yanda za ka zauna da shi ma sai da Allah ya koya maka. Shi sa za mu ga hatta sahabbai da suke zuwa gurin manzon Allah, suna cin abinci a gidan manzon Allah, sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja hankalinsu. Ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum ila ta'ami ghayra nazirina ina. Daga yau na kafa doka, kuna shiga gidan annabi sallallahu alaihi wasallam ku ci abinci. In kun gama cin abinci kuma sai ku tsaya kuna hira, ko kuma sai ku je kafin a gama abincin kuna jira a gama abincin. Saboda haka sai Allah ya kafa doka ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, daga yau ga doka, la tadkhulu buyutan nabi'i, kada ku ƙara shiga gidan manzon Allah. Ku je ku zauna kuna jira a gama abinci, a'a, kada ku ƙara. Sai ce walakin iza du'itum fadkhulu, amma idan an kira ku an ce ku zo an gama abinci, to fadkhulu, ku shiga. Fa iza da'imtum fantashiru, idan kun ci abinci to kowa ya kama gabansa ku watsi. Kamar sahabbai sun tambaya sai Allah, to ai manzo Allah baya mana magana ko muna zama mu ta hira. Sai Allah sai inna zalikum kana yuzin nabi'a, wannan abin da kuke yana cutar da annabi, annabi abin yana bata mashi rai, yana da wani uzuri amma kun zauna kuna ta hira, abin yana damun shi. Kamar sahabbai sun ce ya rasulullah, ya Allah, ai bai gaya mana ba. Sai Allah sai fa yastahayi minkum, kunya ku yake ji. Ku ji fa yanda Allah yake gatan, yake wa manzon Allah gata. Sai ce wallahu la yastahayi min alhaqi, amma shi Allah ba ruwan shi. Shi annabi kunya ku yake ji, amma shi Allah baya barin faɗa gaskiya. Ka san ladabi ake wajen fassarar nan, ina fata ana ganewa. To haka za mu duba, za mu ga haka Allah yake koya mana ladabi yanda za mu yi magana da manzon Allah. Sai Allah ya ce lakana khairan lahum wa aqwam, su faɗi cewa wasu ma'awan zurna, wannan shi zai zama mafi alkhairi a gare su, mafi adalci. Walakin sai dai Allah ya ce la'anahumullahu bi kufrihim, Allah ya la'ance su, ya nisanta su daga rahamar shi saboda kafircin su. Fala yu'minuna, ba sa yin imani su Yahudawa, illa qalilan, sai ‘yan kaɗan su ne suke iya yin wato imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin su shine kamar Abdullahi bin Salam, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ya imani cikakke kuma ya zama sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina utul kitaba, ya ku waɗanda aka ba wa littafi, su ne Allah ce aminu bima nazzalna, ku yi imani da abin da muka saukar, shine alqur'ani, musaddiqan lima ma'akum, shi alqur'ani yana mai gaskatawa ne da abin da yake tare da ku na attaura. Allah yana kira ga Yahudawa da Nasara wanda su an ba su littafi kafin zuwan manzon Allah. Min qabli an nadmisa wujuhan, tun kafin mai muku azaba ta shafe fuskokinku, fanarduha ala adbariha, mu juya ta a bayanta, wato fuskar ku ta koma baya. Kaga mutum gashi na tafiya amma ƙeyarsa ce a gaba, fuskarsa kuma a baya. Allah ya ce idan na so zan muku haka, don haka ku yi imani da alƙur'ani tun kafin ne muku haka. Aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabt, ko kuma mu tsine musu albarka, mu la'ance su kamar yadda muka tsine wa waɗanda suke kiwo ranar Asabar. Kamar da Allah ya faɗa, was'alhum an alqaryati allati kanat hadiratal bahri iz ya'duna fi sabti iz tatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la tatihim kadhalika nablu ma kanu yafsukun. Wanda Yahuda ne aka hana su ɗiba kifi ko kuma kamun kifi su ranar Asabar. Ranar Asabar idan suka zo sai ga kifin nan baja-baja, amma sauran ranaku da aka ce su yi kuma sai kifin ya ƙi fitowa. To sai suka ringa zuwa, abin da Allah ya hana su sai suke yi. To a ƙarshe sai Allah ce kuno qiradatan kasi'ina, sai Allah ya mai da su birirrika. To sai Allah ce to zan iya musu wannan la'ana muka mala anna ashaba sabat, kamar yadda muka la'anci ma'abota wato kiwon ɗiba kifi ranar Asabar, kuma za mu yi muku haka. Wa kana amrullahi mafa'ulan, hakika al'amarin Allah kuma abin aikatawa ne, kuma Allah ba wanda ya isa ya hana shi abin da ya niyyar aikatawa. Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu gama lafiya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ƙare mu, Allah haɗa mu a cikin ladan. Abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana, dama masu kuskuren ne. Allah albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.